Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da mun bijire kashi na 15. Cikin fara'a Dad ya ce, "Yanzun nan ake ban labari mai daɗi, ashe ɗaya ta wuce ta yi mana abinci?" Da fara'a Dije ta ce, "Eh Dad, ya fi na kowa daɗi ko?" Dad ya murmushi kafin ya ce, "Sosai ma kuwa, ai ku babu komai, kin fi wannan sokuwa uwar taki." Hakan ya daidai da sakowa Auta daga fat ɗinta. Ai kuwa ta zumburo baki game da faɗin, "Allah Dad, ita ma ba ita ce ta yi ba, an da na ce fa ta yi." Mom ta yi saurin cefewa da faɗin, "A'a, ba wani hannu da ta yi, ko hannu ba ta saka mata ba, ita ce ta yi da kanta." Jin haka ya sa Auta miƙewa tare da fashewa da kukan shagwaɓa ta hanyar fat ɗinta. Ganin hakan da ya sa shi miƙewa tare da faɗin, "Rabu da su autana, aikin ma fi su iyawa, ni wannan ɗin ma kamar kashi nake ci." Jin haka ya sa Auta juyowa har da ‘yar fara ta kafin ta ce, "Yauwa Dad, dama na san dai ai bai yi daɗi ba, Mom ce kawai take zuga ta." Mom ta yi dariya irin nasu na manya kafin ta ce, "A ni fa gaskiya na faɗa." "Eh mana Mom," Dijen ta faɗa. Aikan Auta ganin sun haɗe mata kai, yasa ta koma kujera daban ta ce, "Ni daga yau ma ba a gidan nan bace ba, na daina cin abincin ku gaba ɗaya." Mom da Hanne me za su yi dan ba dariya ba? Mom ce ta ce, "Ya fi komai sauƙi a wajen mu, amma fa banda ke." Ana kuwa cikin hakan sai ga Auta ta sako ƙasa kusa da Dad tare da mika hannu wai za ta ci abincin. Me kuwa su Mom za su yi dan ba dariya ba? Dije kan hadda ƙwallonta dan dariya. Shi kansa Dad sai da ya dara domin ta ba shi dariya. Gan dukkaninsu dariya suke mata, yasa ta tsame hannunta ta bar wajen. Tana barin wajen, Dije ta miƙe tare da ɗaukan plate ta zuba abinci a ciki ta bi ta. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Dad da Mom kuwa ‘yan kallon suka koma, tana shiga ta tarar da ita a zaune gefen gado. Abincin da tura mata ba tare da ta ce komai ba. Kalla abincin ta ta tura shi gefe. Dije dariya na cinta amma babu dama. Hakan yasa ta sake gimtse kayanta. Kalla Auta ta tare da riƙo kafin ta ce, "Haba Autan Mom, me ya zafi kuma? Please ki ci abinci kin ji dan Allah." Auta ta ƙara tura abincin kayan ta ce, "Ni ba na ci, ba dai dariya kuke min ba." Dijen ta ce, "Please ai mun daina, kuma kin ga babu ne ko?" Bata sake magana ba, ta juya ta yi kwanciyarta. Ganin haka yasa ita ma Dije ɗaukar abinci ta ɗaura mata kan bedside. Ta yi ficewarta tare da ja mata ƙofa. Auta kam jin an ja ƙofa yasa ta miƙewa tsaye. Zuwa ta sa ƙofar ki ta dawo ta ja farantin ta hauce. Bayan sati 2. Sai da je sun kammala jarabawa kuma a yau ɗin ne za su karɓi result ɗinsu. Sai fa an fargaba take don bata san wani mataki ta zo ba. Ko da aka ba su bata yi gigin buɗewa ba. Domin jiya da ake ta yada mata da habaici, musamman su Zubi. Ita kam yanzu idan ta buɗe bata ci ba fa, ai kam ta ji kunya kuma bata san ina za ta sa kanta ba. Fidas kam har gida ta rakota, wai bata gaji da ganin ta ba, kuma ta ce ta sa ganin ta gobe ko jibi. Da wannan batu suka rabu. Ko da ta shiga cikin gidan kai tsaye ɗakin da ta wuce ba tare da ta ce da Mom komai ba. Ita ma ganin hakan yasa bata ce mata komai ba. Ko da ta shiga bata bi ta kan littafin result ɗin nata ba. Duk da cikin zuciyarta babu abin da take son ta gani illa shi. Sai da ta yi wanka ta kimsa sannan ta ɗauko tare da buɗewa da bismillah. Ga mamakinta ta 10 ta gani a jiki a cikin su 25. Take bakinta ya buɗe, murna da farin ciki suka lulluɓe ta. Ta rasa ina za ta saka kanta don farin ciki. Ita ba taɓa tunanin ko tsammanin hakan ba ma. Da gudu ta yi ƙasa tana ƙwala Mom da Auta kira. Auta da ƙirs dama take jira, ta fito a miliyan. Mom kuwa cikin murmushi ta fito daga kicin ɗin. Dije ta tafi da gudu ta ɗani Mom tare da faɗin, "Mom, na yi nasara, ban zama daƙiƙiya ba, ban zama shaka tafi ba, ban ba ku kunya ba." Mom ta ce, "Wai daughter, me aka yi ne? Kin gangame ni balle na sani." Sakinta ta yi tare da miƙa mata littafin. Mom na karɓa ta buɗe littafin. Ganin result ɗin nata yasa ta faɗaɗa murmushinta kafin ta ce, "A lallai ɗiyata an yi ƙoƙari. Ai kam kina da kyauta ta musamman, musamman ma wajen son, ai dole a jinjina miki. Masha Allah, Allah ya sa ki fa haka." Dijen ta amsa da amin tare da rufe fuskar da tafin hannunta alamun kunya. Auta ma rungume ta tare da faɗin, "Kai anti na, amma kin matuƙar burge ni." Kowa farin ciki yake da wannan result ɗin. Ko da Dad ya dawo aka nuna masa, shi ma ba ƙaramin murna yi ba da ganin sakamakon. Ai kamata ke ba ta kyautar ₦10,000, wanda da ƙyar Dije ta amsa sai da Mom ta sa baki, tare da nuna hakan bai musu daɗi ba sannan ta amsa. Mom kuwa ba zata ta yi mata da mota haɗaɗɗiya atamfa da turare ta bata, a cewar ta sauran taɓa ne sai ma son ya dawo. Ita kam Dije a ranta tana ayyana hakan fa ba zai yiwu ba, domin ko ita ta san halin kayanta. Wannan hoton da aka yi musu ya sa Dije roƙon Mom akan tana son ta je ta ga iya. Bata sha wahala hakan ba, domin kuwa tana nema aka bar ta. Aka washe gari da wuri suka shirya domin ita ma Auta ta ce za ta bi ta sai Rimin Gado. Ba su wani jima ba suka sauka. Wayyo murna wajen Jummai ba magana. Iya kan baki ya ƙi rufuwa da ganin jikarta.
Ko da dare DJ ta baje hajar da su Daɗi suka bata ta kawo musu. Ai kam su Dad sun sha ruwan albarka, duk da cewa Dad yana yawan kawo musu ziyara. Nan baka bawa kowa nasa. Ciki kuwa har da su Inna da Baba Tsalha, matar kawo kam tsaraba kayan jarirai ta sha, wanda washe gari suka kai mata. A hanyar su kam ta dawowa, sai da Dijan ta ce su zo su je gidan Ramai. Ai kam hakan aka yi, sai ga sa gidan Ramai. Sallama suka yayin da Ramai ke zaune tana kaɗi na lagwani. Ganin sai sa ta haɗe rai domin ta gane muryar, kuma ko shakka babu Dijan ce tun daga Jummai ta gani. DJ ta sunkuya tare da cewa, "A, Baba Ramai, kaɗi kike yi?" Ramai ta kyaɓe baki ta ce, "Eh, ya aka yi, kina jin haushi ina yi ko?" DJ ta zaro idanuwa waje ta ce, "Wani, na shige su. Haba Baba Ramai, ni ba alkhairi ne ya kawo ni ba faɗa ba, don Allah ki yi haƙuri, wancan lokacin ma yarinta ce ta sa na yi miki haka, kin ji?" Bata jira amsawar ta ba, suka miƙe. Nan DJ ta ajiye mata ƙullin leda tare da faɗin, "Sai an jiman ki, Baba Ramai." Ramai kam babu abin da ya fi mata daɗi irin yadda DJ ke ambatanta da baba. Hakan sai ya sa ta ji duk wata tsanarta ta goge a ranta. Ba tare da ta samu damar yi musu magana ba suka fice daga gidan. A ranta kam ta ɗau alwashin zuwa har gida ta ba ta haƙuri akan saɓanin da suka samu. Ko a lokacin da ta buɗe ledar, sai daga gabanta ya faɗi ganin irin sha tara ta arzikin da ta yi mata. Lallai Dije kam an yi hankali. A gida kam da suka koma ya rasa kawai suke yi, inda Jimmy ke tambayar Dije ya Imran ɗinta. Dijen ta yi murmushi kafin ta ce, "Ni kam wani yawan tambayar tasa ya sa na fara zargin wani abu, ko da kina son sa ne Jummai?" Jummai ta haɗe rai tare da faɗin, "Haba dai, Allah ya kyauta. Ni kam na rasa wa zan so sai ɗan birni wanda na san ya fi ƙarfi na, kawai na kuna shiri da shi, kuma kin ga ko babu komai, ai yana da daɗi na tambayi wanda ya damu da kai da naka." Dijen ta ce, "Haka ne, Allah ya sa dai da gaske kike." Jummai ta ce, "To da da me nake?" Ita kama auta dariya kawai ta yi kafin ta ce, "Anti Jummai, au, ni na manta ma fa na daina ce miki Jummai, Juwairiya shine sunan ko?" Bata jira amsar ta ba ta ɗora da faɗin, "Ai kam inda hakan za ta kasance, zan fi kowa farin ciki, domin duk macen da ta sami ya Imran to ta gama samun miji na gari. Kuma ai shi namiji baya kaɗan, balle ya fi ƙarfin ki. Da haka inda kina yi kawai ki faɗa mana, sai mu san sauran aikin, idan ba haka ba, kya ji ta ƙwace miki shi." Jummai gabanta sai da ya faɗi, amma cikin nuna jarumtar dakewa ta ce, "Ni fa na faɗa muku ba son sa nake yi ba haba." Auta da DJ suka haɗa baki wajen faɗin, "Ai shikenan, in ti tsami ma ji." Ita da Jummai bata ce komai ba, sai juyawa ta yi ta tada kanta da matashi ta kwanciyarta. Su kam ba su so kwanta ba sai da suka sha hirarsu. Jummai kuwa ba ya bacci take yi ba, a'a, kawai tunanin take yi magana da suka yi ɗazu. Ina, ba zai yiwu ba, ba zan iya ba, ku yi haƙuri ‘yan uwana. Ko da a ce son Imran zai kashe ni, ba zan taɓa gaya muku ba. Ina dai fatan Allah ya cika min burina. Da wannan tunani bacci ya sure ta. Ko da asuba duk farkawarta da wuri bata tashi ba. Sallah kuwa tana yi ta mayar da kai ta ci gaba da baccinta, tunda jiya bata samu ta yi bacci sosai ba. Su ma ganin hakan yasa su mayar da kai suka kwanta. Ba su suka tashi ba sai wajen 10:30 na safe. Shi ma ɗin iya ce ta tashe su. Kwata-kwata yinin yau, jin da take wata iri, ta magana da suka yi da Dije tun jiya ta kasa sakat da samun nutsuwa. Dijen ce ta zungure ta tare da faɗin, "Ya dai, anya ko lafiya ke kalau?" Girgiza mata kai tai tare da faɗin, "Babu komai, lafiya lau." Ɗage kafaɗa ta alamun shikenan. Nan suka ci gaba da sabgoginsu. Sai dai duk wanda ya san walwalar Jummai, to a lokacin ya ganta sai ya san da walakin goro a miya. To kwana su Dije 4 suka juyo, kasancewa hutun nasu ba yawa, har gwanda ma auta su sati 4 aka ba su, saɓanin Dije da aka ba su sati 3. Ko da za su tafi, Jummai ji ta kamar ta bi su, sai da babu yadda za su yi. Tana ji tana gani suka tafi suka bar ta ita kaɗai cike da kewar 'yan uwan nata. A ɓangaren su Dad kam shirye-shiryen tarbar baƙi suke yi daga Libya, domin su Hajiya Kaka ne za su zo. Duk da Dad ya so hana su zuwan, a cewarsa su za su je tunda sun jima ba su zo ba. Amma Hajiya Kaka ta dage akan ita fa lallai su za su zo. Hakan ya sa ya ƙyale su ba dan ya so ba. Ko da su DJ suka dawo, nan suka tarar da gidan ya hautsi ne, domin shirye-shirye ake sosai na tarbar su. Nan su ma suka shiga ka ci gaba da yi da su. Mutanen Libya kam ba su suka sauka ba sai wajen magariba, wai dan ma jirgi suka hau. Hajiya Kaka kam baki ya ƙi rufuwa, tunda ta yi ido biyu da DJ a matsayin matar babban jikanta. Ai kam ta ƙi barinta ta je ko nan da can. Su kansu su Daɗi sai dariya suke mata suna tsokanarta, yayin da auta ke ta tsokanar Hajiya Kaka, wai an ga sabon jini an nanuke mata. Hajiya Kaka kam sai dai ta ce, "Ya sa ranki, ai ke kin tsufa dama." Auta kam sai ta cuno baki ta ce, "Mm, sai dai ke." Haka suke ta yi da yake an san halin nasu, idan sun haɗu sai da gaji a bar su, ko kuma idan sun gaji su da kansu sai su haƙura ko dan bakin su ya huta. Da dare kam Hajiya Kaka cewa tai tare da Dije za ta kwanta.
Sai Dad ya ce, "Hajiya, kina buƙatar hutu, ya kamata ki huta zuwa gobe kwa kwanan da ita ko?" Nan ma cewa ta bata yadda ba. Ganin haka yasa suka ƙyale mata Dijan. Ita kam Dije bata ji ko ba, tunda ba tun yau ba ta saba kwana da tsofaffi. Ta san duk yadda za ta bullowa da larurorinsu. Ko a ɗakin ma ba su suka yi bacci ba sai wajen 11 na dare. Babu abin da suke sai hira. Ita kam Auta ta sami 'yar wata kawunsu, Ashfa, da ita suke hira, wacce kusan hirar tasu ma akan Ashraf ne. Ashfa ta so Ashraf domin har yanzu ba ta jin son na raguwa a cikin zuciyarta. Duk da auren da aka ce mata yayi, kuma za ta iya zama da shi ko da a ce ita ce cikon ta huɗu. Sai dai fa kawai matsalar da take fuskanta yadda baya nuna kulawarsa a gare ta. Tunda ta ce tana son shi ya ɗauke mata wuta. Ko ya je masa baya bi ta kanta, saɓanin da idan ya je har fita suka yi zaga gari. Ko zuwa nan da za a yi ba a so tahowa da ita ba, to kafiya ta ya sa ka taho da ita, ba don komai ba sai don ta ga masoyin nata. Sai kuma gashi ta ji Auta na ce mata baya gari, sai da wata 3 zai dawo. To su da za su yi sati 2 ai ba kanta. Da safe Hajiya Kaka da ƙyar ta bar Dije ta matsa daga kusa da ita, ba kuma wani abin take mata ba, kawai hira ce irin ta tsofaffi. Ita kam Dije sosai matar ke burge ta, tana da faran faram, sai dai a yadda ta lura ba ta ɗaukar raini. Auta ce ta shigo ɗakin, yayin da Dije ke ninninkewa Hajiya Kaka kaya. Auta ta yi murmushi kafin ta ce, "O, suka kus an ga sabon jini an ƙi barinsa ya huta." Hajiya Kakan ta yi dariya game da faɗin, "Kin ci gidanku ja'ira, to ya son ranki?" Auta ta yi dariya har da buga ƙafa ƙasa, kan ta ce, "Ai ko ɗaya babu, yanzu ku zo mu je falo za a karya, sai a bar mana mata ta huta ko?" Hajiya Kakan ta ce, "Zan kama ki ne yarinyar kawai." Auta ta ce, "Ai baki da ƙarfin nan." Kan kaka ta yi magana, Dije ta katse ta da farta, "Je ki ga mu nan." Cikin sauya fuska Auta ta ce, "Au, gwale ne ma zaki dan ina tare miki?" Tana gama faɗa ta juya ta fice. Hajiya Kaka kam dariya kawai tai, yayin da ita ma Dije haka. To, zuwan sa Hajiya Kaka sai ya ɗebe wa Dije kewa, musamman ta iyanta, domin sosai take jinta kamar iyan nata. Haka nan ita ma Hajiya Kaka na matuƙar son ganin ta kasance da Dijan, domin ta lura yarinya ce mai son jama'a da son kyautatawa, duba da yadda kullum take ta nishaɗi. Dije tsaye a kicin tana ƙoƙarin dama Hajiya Kaka kunun gyaɗa, duk da ba wani ƙwarewa ta ba, amma ba ta jin za ta iya bari a dama mata. Ashfa da shigowa ta kicin ɗin kenan, tana neman abin sawa a baki na ƙwalama. Ganin Dije tsaye kan gas tana ƙoƙarin yin amfani da shi, ya saka ta ƙarasa wajen tare da ture Dijen gefe. Dije jin an gefe da ita, ya sa ta kallon wanda ya ture ta. Ganin Ashifa ya sa ta murmusawa, domin a zatanta ko bata sani ba ne. Ashifa kam sauke tukunyar ta ƙasa, tare da ɗora wata ta yi sanwata. A zahiri ba ta jin kwaɗayin kayan abinci, amma ganin Dije ya sa ta tsoro da dafa indomi. Dije ganin ta sauke mata tukunya ne ya sa ta cewa, "Ah, lafiya kuwa? Hajiya Kaka fa zan dama kunu." Mago da baki Ashifa ta kafin ta ce, "Ni kuma indomi zan dafa cikina, ko baki gane wa idanuwanki ba?" Dije ta yi tare da sauke dukkanin idanuwanta akan Ashfa. Take ta gama karantar ta, domin dama ta lura tunda suka zo take mata wani kallon wani haka haka. Matsawa ta yi dab da ita tare da sa hannunta akan na Ashfa ta damƙe su waje ɗaya. Ashfa da ke ƙoƙarin zuba indomi domin ruwan ya tafasa, jin a riƙe hannunta yasa ta kallon Dije. Ita kam Dije gefe ta da hannun tare da sauke tukunya ta mayar da tata, ta ci gaba da abin da take yi. Ashfa kuwa ba ita haka rai ba ne ba, amma jin yadda Dijen ta riƙe mata hannu kamar ba mutum ba yasa ta ja da baya. Lallai ashe duk iskancinta akwai wacce ta taka ta. Tana mata kallon yarinya ashe da wayanta. Ba tare da ta fita kanta ba ta yi waje tare da fashewa da kuka. A zuciyarta cewa take, in kin san wata, ai baki san wata ba. Dukkanin suna zaune, Hajiya Kaka na jiran kunun gyaɗa, ita kan mam ta ce ‘yar kallo ce. Yadda za a yi wannan kunu har a sha shi. Kallonta suka yi yadda ta taƙarƙare tana kukan nata bilhaƙi. Mam ce ta ce, "Lafiya Ashfa, me ya faru kuma kike kuka haka?" Hajiya Kaka ta san halinta ko kula ta bata yi ba, amma san jin dalilin kukan nata yasa ta mayar da hankalinta wajen su. Ashfa kam daɗa matsi hawaye ta kafin ta ce, "Wai mom, na ji na ɗora indomi ciki na na zafi, shine wani yarinya ta ce, ai gas ɗin ba na ubana bane ba, da haka Hajiya Kaka take damawa kunu, na bari sai ta kammala." Mom da jikinta ya yi la'asar, duk da cewa ta tabbata Dije ba ta faɗin hakan ba, amma kakai shaida ɗan yau, hakan yasa ta ce da Auta ta kira mata Dijan. Ko da Dijan ta zo, duk kusa ta tare da faɗin, "Gani mom." Mom ta kalli Dijan kafin ta ce, "Daughter, me ya haɗa ku da Ashfa?" Dije ba tare da ta ɓoye mata komai ba, ta gaya mata duk abin da ya faru, tun daga kan zuwan ta kicin ɗin har fitowar ta. Mom ta jinjina kai, tabbas ta san Ashfa ce ba ta da gaskiya, amma gudun kada ranta ya sake ɓaci kuma gaban kaka ne, sai ta kallar ta ce, "Ki yi haƙuri Ashaf, je ki ɗaura girkin.
Ke kuma Dije, ɗora ɗaya gas ɗin kin ji? Ai kam ce Hajiya Kakan ta cefe da faɗin. A'a, ba na son wannan rashin gaskiya. Ita dan ubanta bata san wa ake yi wa kunun ba. Ai dama na san ita ce babu gaskiya. Kawai na ƙyale ta ne kuma babu indomin da za ta dafa. Yarinya da san ta ƙi jininta. Halin masifa ne kawai irin nata. Kuma idan baki bar wajen nan ba sai na tattaka ki. Ke kuma wace ki ƙara samun kununa. Jin yadda Hajiya Kaka ke surfa faɗa yasa dukkanin suka yi tsit. Musamman Ashifa da Sumsum ta haura fat ɗin sa wuta da matasan sauran zancen. Mom kuwa da wuta Hajiya Kaka suka shiga bawa haƙuri akan abin da ya faru. Kunu kam ba a gama shi ba sai da aka ɗau lokaci kusan rabin awa. Ko da Hanne ta ce za ta taimaka mata, cewa ta yaya ba ta so, ai za ta iya. Aka gama kwamacala a kai wa Hajiya Kaka. Hajiya Kaka kam sai zuba santi take yi, faɗi take. Ban taɓa shan kunu mai daɗin wannan ba. Su dai su Mom da Auta sai dariya suke wa Hajiya Kaka. Ai kam wannan kunu sai da kowa ya sha shi, hatta da Dad sai da aka ajiyewa. Ashfa ce kawai bata sha ba, hasali ma tunda ta haura sama bata sake saukowa ba. Ko da Dad ya sha kunun shi ma sai da ya yaba mata don babu laifi yayi daɗi sosai. Ai kam DJ sai yaƙi haƙora take akan tayi abin arziki. Hajiya Kaka ce zaune ita da DJ suna taɓa hirarsu. Cikin hira ne Hajiya Kaka ke tambayar ta kan abinci kala-kala waɗanda ta iya. DJ ta ɗauro sai da kai kafin ta ce, "Ni babu abin da na iya, saboda ko a gida ɗan malele na iya dafawa, sai koko da tuwo, shi ma tuwon idan na yi baya kwana, saboda iya ta ce ban iya sosai ba, sai yanzu da Mom da Hanne ke koya min." Jin hakan ya sa Hajiya Kaka rufe ta da faɗa akan me za ta yi sake da abinci. Bata san da shi kaɗai kana iya jawo hankalin miji ba. Ai kamar ta saka ta a gaba akan daga yau za su dinga shiga kicin tare tana koya mata kalolin girki irin nasu, domin Ashraf na matuƙar son irin abincinsu. Ai kam daga ranar Hanne ta daina shiga kicin, sai dai Hajiya Kaka da DJ suke aiki a kicin. Abinci kam yanzu DJ babu wanda bata sarrafawa inda na garin su Hajiya Kaka ne, sai da wanda bata koya mata ba, amma inda sun yi takan riƙe shi a kwakwalwarta kuma ya zauna kenan. Wai bata so ta ba Hajiya Kaka kunya. Tun su Mom na cin abinci da ƙauri ko bai gama da ruwa ba, har ta kai suna cin sa daidai. Duk waɗannan kwanaki da Hajiya Kaka suka ƙarasa shi sun yi shi ne bisa kicin ita da DJ, kuma masha Allah duk abin da take so daga Dijen ta iya shin kuma tana fahimtar sa sosai. Da yake ma takan yi jotin ɗin wani abin gudun mantuwa. Su kansu Mom da Auta, hatta da Hannu nasa aikin kallo ne, kuma koya aka yi abincin sai an lashe shi. Alhamdulillah, a wannan fannin kuma Dije ta fara samun lambar yabo, wanda hakan ya ƙara ja mata tsana wajen Ashfa, domin ta san ba don komai Hajiya Kaka ke koya mata ba sai don Ashraf. Ita kuwa lokacin da ta nema cewa ta ba za ta koya mata ba, kina ita ce ba ta so tare da Ashraf ɗin ko kuwa. Kwanan da suka ɗiba ya ƙare, haka suka tattara ya nasu ya nasu su koma garin su. Ko da za su tafi, Hajiya Kaka da DJ kamar kar su rabu, domin sun yi matuƙar shaƙuwa tare a wani ɗan zaman da suka yi. Sai da ta saka Daddy ya mata alƙawarin zuwan da za su yi har da ita, za a zo sannan direba ya ja suka wuce airport. DJ ma ji take ina ma ba su tafi ba, domin sosai tsohuwar ta shiga ranta. Ga ta tsohuwa wayayya, domin sau tari duk hira da za su yi da ita, to fa akan abin ƙaruwa ne. Hakan yasa kullum take maƙale da ita. Wannan zaman nasu ya koya mata abubuwa da dama, domin yanzu DJ sai ta yi wanka sau uku ko biyu a rana. Ba kuma wai don ba ta jin daɗin jikinta ba, ko idan ta yi aiki ta gaji, a'a, haka kawai. Wani mata koyi hakan ne wajen Hajiya Kaka. Su mura kam da kwalacca sai ambaliyar su take yi kusan koyaushe. Hatta da turare wannan koda bai da ƙamshi ba ta barin sa haka banza. Wannan duk aikin Hajiya Kaka ne, domin ita ce ta saba mata da wannan ɗabi'a akan da dinga zama ko da yaushe a cikin ƙamshi. Hakan na sa miji ya ji kullum yana sha'awar raɓan matarsa. Ba ya doshe ta yayi tana tashi ba. Bayan tafiyar sa Hajiya Kaka da kwana 2, su Dije suka koma school. Sosai ta ji daɗin komawar tata, duk da Firdausu na fushi da ita akan bata zo gidansu ba. Sai da Dijen ta ce mata ita ma ai bata zo ba, me hana ta zuwa? Jin haka ya sa Firdausu yin dariya, domin ta san so take ta rama. Wato hadde ta zama ita ce kaɗai mai laifin. Ita kan Firdausi a nata ɓangaren ta so zuwa ko don yayinta da ya matsa mata da son samun mata lambar wayarta. Duk da ta san Dije ba ta da waya a hannu, amma ko da ta faɗa masa cewa ya bai yadda ba. Sauƙinta ɗaya ma da ta samu shine tafiyar da suka yi, ta je Abuja ita da mamanta. Hakan ya rage kaso 80 cikin 100 daga matsin da yake mata akan Dije. Bayan an gama duk abin da za su yi ne, da yake ran da aka koma ba a karatu, za a yi bita aikin da aka yi ne a baya a taƙaice. Hakan ya sa rana ba sa koma gida da wuri. Direban da ya daɗe da zuwa yana zaman jiranta, yayin da Hisham ke zaman jiran Firdausi, wanda a zahiri har da masoyiyar tasa, domin ya riga ya gama yadda santa kawai yake yi, kuma ba zai bari ta kubce masa ba insha Allahu. Ya yi wa kansa alƙawarin bin duk wata hanya wacce za ta sada shi da ita, Wacce kuma za ta sa ta fahimci irin son da yake mata. Yana nan zaune cikin mota ya hango tahowarsu. Hakan ya bashi damar buɗe murfin motar ya fito tare da jingina da jikin motar gami da haɗe hannayensa saman ƙirjinsa. Suna ƙara suwa Fidausin ta ce, "La yaya, yau da kanka kuma, ko da akwai gagarumin abin da ya fito da kai." Maka mata rara yayi kafin ya ce, "In gulma kike son yi sai na koma." Cikin sauri ta ce, "Wani, rufa min asiri, ba kuma zai kai ni gidan." Ya taɓe baki gami da faɗin, "Oho, sai ki nemo." Bai bi ta kan zancen da take ƙoƙarin yi masa ba, ya juya ɓangaren da Dijen take tsaye. Fuskarsa cike da murmushi ya ce, "Barka da hutawa babbar ƙanwarmu." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Yau barka ka dai babban yayanmu." Ne ya dinga zolayarta suna ɗan taɓa hira. Wanda har sai da ta ga lokaci na tafiya sai ta katse musu hira ta hanyar musu sallama. Ba haka ya so ba, ya so a ce direban nata bai zo ba, ko dai ya samu damar mayar da ita gida. Nan suka shiga cikin mota su ma, tare da barin cikin makarantar. Ko a hanya sai da Firdausin ta sha masifa akan wai har yanzu ta ki amso masa lamba ɗinta. Shigo baya son zuwa gare ta har sai ya fara dasa mata sansa a cikin zuciyarta. Ita kan babu abin da take yi sai aukin bashi haƙuri. Don ta riga ta jima da fahimtar irin tsantsan soyayya da yayin nata ke yi wa DJ. Sai da kullum tana mai fatan samun nasara a wajen ƙawar tata. DJ kam ko da ta koma gida a gajiye take, wanka kaɗai ta iya ta baje akan gado sai bacci. Bai ta farka ba sai wajen ƙarfe 3 saura. Ko da ta sauko man ba ta je gidan siya Imran. Sai da ko da ta samu saƙon wajen auta, to ga baki ta kafin ta ce, "An ni wallahi na yi fushi da yaya Imran, sam ya daina nema na, ai shi kenan." Auta ta ce, "Kai wallahi na yi laifi anti, na manta ya ce na gaya miki, ya je wani aiki Enugu zai yi 2 weeks kafin ya dawo." Cikin zafin nama, Dijin ta kai mata bugu da fulan da ke kan kujera ta ce, "Amma wallahi baki da kirki ko kaɗan, ni mun ma ɓata." Ji haka ya sa auta son ba ta haƙuri. Ita kam Dije bata bi ta kanta ba, ta yi kicin abinta. Nan ta tarar da Hanna na girki, wai da ta za yi wa farfesun kan rago. Tana jin hakan ta ce, "Allahn ka tafir ita ba za ta yi shi." Babu yadda Hanna ta iya haka ta sakar mata, tunda ta ga yanzu ta iya wasu abubuwa. Kuma ko babu komai, tana so ta ga ta ƙara gogewa akan haka. Dije kam duk da yunwar da ke cinta, amma kan bai sa ta fasa ba. Haka ta shiga yi wa da farfesun kamar yadda ya buƙata. Sai da ta kammala komai tsaf sannan ta iya bawa cikin ta haƙƙinsa. Bayan ta ji ta dam, ta duba Hannan ta ce, "Anta ne, har yanzu baki sake zaune da ni ba, ko da ma sai na yi laifi za a dinga tunasar da ni." Hanan ta yi dariya kafin ta ce, "Wallahi Khadija baki da dama. Au, ha wani zama ake yi?" Dijan ta ce, "Eh mana, ni da yau ina buƙatar ƙari akan na da." Hanan ta ce, "Ba matsala, me yake so a yi miki yau kuma?" Dijan ta ce, "Komai ma." "Oke, baki da matsala." Na Hanna ta zage akan bata shawarwari sosai waɗanda za su yi matuƙar taimaka mata wajen rayuwar aurenta. Ta kuma bata shawarar yawan cin kayan itatuwa domin za su taimaka wa fatarta wajen kyau da sheƙi da kuma sa ta zama cikin ni'ima. Ai kan ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Kuma tun a lokacin ta buɗe firij ta ɗauko tufa tare da faɗin, "Antina, daga yau aikinki zai fara." Gaba ɗaya suka sa dariya. Rayuwa na ta tafiya yayin da kwanaki ke ta wucewa, haka nan kuma satuttuka na ta shuɗewa. A kwana tashi babu ya wajen Allah. Yau gashi su Dije na zana jarabawa second time wanda a yanzu bai fefa uku ya rage musu ba. A kuma cikin wannan hutun ne da za su tafi, mami ke son sata a makarantar koyon girki kamar yadda da farko suka so haka. Domin ta ga hutun babu laifi yana da ɗan tsawo, domin kusan wata guda za su ci, kuma ta san haka ba zai bata wahala ba. Tun da gashi a cikin sati 2 ta koyi abubuwa da dama, balle kuma wata guda. Ranar suka kammala jarabawa, ranar Ashraf ya waya akan cewa zai taho gobe. Kowa ya ji daɗi sosai saɓanin DJ da ko kaɗan ba ta sha'awar dawowarsa domin ta fi son ya zaman sa a can, tunda ita ma ita kaɗai ta fi sakewa, sai da babu yadda ta iya haka za ta haƙura. Turƙa shi, to masu sauraro, ga fa Ashraf ya dawo. Ni dama dawa Ashraf na fi matsuwa, domin ko idan yana nan, da ramar tasu da DJ ta fi daɗi. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin jin yadda wannan dawowa tashi za ta kasance da kuma abin da zai biyo baya. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.